Madina, Madina.
Bayan hukuncin da babbar kotu ta yanke na dakatar da muƙabalar da za a yi ranar Lahadi, Malam Abdul Jabbar ya yi watsi da wannan umarni da kotu ta bayar. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma muna roƙo idan wannan shine zuwanka tashar nan na farko da ka danna alamar subscribe, sannan kada a manta a danna ƙararrawar sanarwa. Don kuma an jima da yi mana subscribe, suna roƙo da ku danna alamar like. Shahararren malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi watsi da shirin dakatar da muƙabala da kotu ta ba da umarni. Malam Kabara ya bayyana hakan ne ta bakin lauyansa Barista Rabi'u Sha'ibu Abdullahi. Lauyan ya ƙara da cewa ba su samu umarnin kotu ba, sai dai kawai a kafafen yaɗa labarai suka samu wannan labari, don haka ba za su yi aiki da shi ba. Barista ya ci gaba da cewa ko a baya da kotu ta ba da umarnin dakatar da Malam Abdul Jabbar daga karatu ba a sanar da su ba, sai dai kawai suka gani a kafafen sada zumunta. Idan mutane sun lura da odar kotun, ko sunan Sheikh Abdul Jabbar babu a cikinta, kuma ba a tura masa takardar cewa za a zauna kotu ba. Ya ƙara da cewa saboda haka su ba sa cikin waɗanda ake yin shari'ar da su a gaban kotu, kuma har yanzu suna nan a shirye domin zuwa wannan muƙabala ranar 7 ga watan Maris, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta ba su umarni. Wannan dai na zuwa sa'o'i kaɗan bayan da kotun majistare da ke Kano ta ba da umarnin dakatar da gwamnatin Kano daga shirya wannan muƙabala da aka shirya. To komai dai yayi zafi maganinsa Ubangiji. Mu dai a kullum muna roƙo Ubangiji ya ɗora mu kan tafarkin daidai. Allahumma amin.